Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muleka mu gani TV, al'ummar Nijar, ‘yan uwa masu albarka, mata da maza, albishirinku, albishirinku, albishirinku. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nurun wa ala alihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nurun wa ala alihi. Allah mun gode maka, muna kuma ƙara gode maka, muna kuma alfahari da addu'o'in da al'ummar mu ta Nijar suke yi. ‘Yan uwa masu albarka, abun al'ajabi, abun al'ajabi, abun al'ajabi. Alhamdulillahi, mun gode maka Allah. Allah mun gode maka da ka tsaya muna matsayin gata a idanun duniya na Nijar, ya Allah mun gode maka. ‘Yan uwa masu albarka, mun ce ku biyo mu, ku biyo mu, za ku sha mamaki al'ummar Nijar. Kowa riƙe Allah, Allahu akbar, ba zai yi kumya ba. Allah mun riƙe ka, Allah mun yarda da kai, Allah kai ka yin komai. Allah ka nuna ma Nijar hakikanin gaskiya, kai ne huwallahu allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Babu wani babba gaban ka Allah, babu shi, ba a yi shi ba, ba kuma za a same shi ba ya Allah. Al'ummar mu ta Nijar, masha Allah, mu ci gaba da yi ma gwamnatin mu addu'a ƙarƙashin jagorancin wannan bawan Allah Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tiyani. ‘Yan uwa masu albarka, in kun tuna baya, Majalisar Ɗinkin Duniya da waɗanda ke ɗaure mata gindi da waɗanda ke kamawa a ɓata musu suna, sun kai tsayin dakan turmi, sun kace ba su san Nijar ba, ba su san ta ba a ƙarƙashin mulkin wannan bawan Allah Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tiyani. Bawan Allah, mumini, ɗan ƙwarai, ɗan halal, mai adalci kuma mai mutunci. Alhamdulillah, Allah ya nuna mana gata a Majalisar Ɗinkin Duniya. ‘Yan uwa masu albarka, za mu bar ku da labari, cikakken labari abin da ya afku a Majalisar Ɗinkin Duniya daga bakin, masha Allahu, wannan ɗan Nijar mai kishin ƙasar shi. Allahu akbar. Lalle kamar yadda ya ce har gashin jikin shi ya tashi, har bai yi bacci ba, mu ma haka abun ya same mu. Mun kuma gode ma Allah. Nijar ta samu gatanci daga inda Allah. ‘Yan uwa masu albarka, mu ci gaba da yi ma ƙasar mu addu'a. Wallahi mu riƙe addu'a. Wallahi shugabannin nan sun yi gaskiya ƙarƙashin jagorancin Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tiyani da ya ce a ci gaba da yin addu'a. Za mu ƙara yi kira gare mu al'ummar Nijar cikin ƙasa, birane da ƙauyuka, mu tashi zuwa addu'o'i. In son samu ne mu riƙa haɗawa da azumma, mu riƙa haɗawa da azumma, saboda azumi wani baiwa ce shi ma daga inda Allah. Idan Allah ya ma mutum arzikin yin azumi ko da rana ɗaya ce na nafila, wallahi ya yi sa'a a rayuwar shi. ‘Yan uwa masu albarka, wallahi mun gode ma Allah. Za mu bar ku da wannan bawan Allah shi ci gaba da bayani akan abin da ya faru a cikin Majalisar Ɗinkin Duniya game da Nijar. Albishirinku, albishirinku, albishirinku 'yan Nijar. Za mu barka Muhammad Ataka, za ka ci gaba da yi ma al'ummar Nijar bayani da abin da ya faru gaban idon kowa kuma kowa ya gani kuma a cikin Majalisar Ɗinkin Duniya. Allah ya ɗinke ma Nijar rigar ta, ya ɗinka mata ita kuma ya ƙara ɗinka mata ita kuma ya kama ma Nijar. Allah ya nuna ma Nijar gatanci. Addu'a, addu'a, addu'a al'ummar mu ta Nijar, kada a yi wasa da ita. Allah na nuna mana gatanci ta hanyar roƙonsa da muke yi kuma mun gode masa. Malam Muhammad Ataka, bismillah.
Niger.
Jama'a, to kaji. Allah shine jamhuriyar Nijar ta sa a gaba tun yau kusan da shekara 2, 26 ga watan Julai na shekara ta 2023 da Cani ya kama mulki. Allah muka sa gaba. Ba irin makircin da ba a nuna mana ba, irin rishin kamar da ba a nuna mana ba. Idan kuna tuni, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi watsi da mu, ta ce ba ma da 'yancin mu zo mu yi magana saboda sojoji suka yi juyin mulki, an yi Allah wadai da su. Ministan mu na harkokin waje ta yi ƙasar ya zo nan ƙasar Amurka a Washington, a New York. A zaman taron Majalisar Ɗinkin Duniya aka ce baya shiga saboda baya da 'yancin magana, saboda ba a san shi ba, ba a san gwamnatinsa ba. Kiri-kiri aka maida mu Gefe. Ina ruwan Allah. Ku biyo ni sau da ƙafa.
Procéder au tirage au sort pour déterminer quel État membre occupera le premier siège de l'Assemblée générale dans la salle de l'Assemblée générale lors de la 80e session. Conformément à la pratique établie, le secrétaire général tirera un nom d'un État membre depuis une boîte où figurent les États membres de l'Assemblée générale.
Sunayen ƙasashen duniya aka sa a cikin kwando guda.
Sera tiré occupera le premier siège
Wannan kwandon yana kumshe da ƙasashe da dama na duniya.
Et ensuite, les autres suivront.
A cikinsu, Magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya zai je ya sa hannu ya ɗauko sunan ƙasa ta farko wadda za a amincewa da ita a cikin zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, taro na 80 da za a yi a watan Satumba. Yanzu za a bi a saurara shugaban, wato magatakarda na Majalisar Ɗinkin Duniya ya tashi ya tafi, zai tafiya ya ɗauko sunan ƙasa ta farko. Sai ku biyo ni ku ji wace ƙasa ya ɗauko.
Niger.
Masha Allah, Niger aka ce, Jamhuriyar Niger kenan. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Wanda baya tsoron Allah baya tsoron Allah. A yanzu da nake muku wannan magana, ba ku san abin da nake ciki ba, jikina ba ku san abin da nake ji ba. Wai shirin nan da na fara shi ba da wannan na so in ci gaba da shi ba, bisa kan jawabin Tchiani ne na so. Amma wannan abin da aka yi a jiya a Majalisar Ɗinkin Duniya, ya kamata mutane mu yi la'akari da babu sarki sai Allah. Mai gaskiya baya kunya. Wanda ya sa Allah gaba baya kunya. 'Yan Nijar, mu ci gaba. Allah Ubangiji ya saka muku da alheri bisa kan salloli da alkunutu da kuke. Nijar ba ta kunya. Shekara 2 aka mana walakanci a Majalisar Ɗinkin Duniya. Yanzu ba wanda zai fito yi wannan magana, saboda shi ne na ce zan fara da wannan shirin da wannan magana. To kashi. Ƙasashen duniya kaf aka sa a cikin kwando ɗaya, saboda ana nan ana shirya zaman taron Majalisar Ɗinkin Duniya na 80 da za a yi a watan Satumba a nan Amurka. Akan yi zaben ƙasashe, akan ɗauko ƙasa ta farko wadda za ta fara shiga a cikin majalisar, za a sata kafin a bi sauran ƙasashen. Kuna ji da kanku, mutumin da ya ce Allah wadda Allah tsine ma Tchiani, Allah tsine ma Nijar, mutumin nan shine ya je cikin kwando mai kumshe da sunan ƙasashe fiye da 180 kusa, ya ɗauko ƙasar Nijar. Kun ji shi dai. Na rantse da Allah da nake muku magana, gashin jikina ya tashi a yanzu. Ban san ma shirin na ya zan ida shi ba. Allah. Saboda na shirya komi da komi, amma wannan labarin ya zo jiya da dare, na ga talabijin wanga Abdullahi Kulbali ya sa, kuma gashi na saurara. Saboda 'yan Nijar, billahi lazi mu tashi tsaye. A yau Allah na tare da mu, Allah na tare da wannan mulki. Ina kuke? Ina kuke wanda kuka ce ba kwa tare da wannan mulki, ba kwa tare da Tchiani da gwamnati? Billahi lazi ku yi hankali. Kuna ji da baki, kuna ji da kanku. Magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya ya ɗauka takarda ya ce Niger. Ya ko kai wane ne, in musulmi ne, billahi lazi za ka yi murna a yau. Za ka yi murna. Ba a faɗa muku, ba za a fito a yi magana ba saboda magana ce muhimmiya, amma billahi lazi ku bibiya ku gani, za a yi zancen banza, za a ɗaukowa, za a ci gaba da gallazawa da ɓata abin da aka yi, amma ga wani abu Allah ya yi. Billahi lazi wanda ya ja da Nijar zai yi kunya. Gaya muku ne niki. Wanda ya ja da Nijar zai yi kunya. Ban yi kwana ba jiya. Kwandare ne ina ta mahalki. Wannan abun tsoro ne jama'a, ku yi hankali. Ku yi hankali da alkunutu. Ku yi hankali da wannan sallolin da muke nan muna yi, billahi lazi. Duk wanda ya ce zai ja da mu, billahi lazi zai yi kunya. Ta wannan fanni ne zan shiga bisa kan jawabi da ko kuma firar da shugaban ƙasar mu ya da talabijin ta ƙasa, saboda da yawa har yanzu suna ja da mu.
Da yawa har yanzu ba su gane ba. To kashi, ina muka sa gaba? Jama'a, Muhammad Ataka ke magana. Kuna bisa kan filin.